Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tun da fa kamar yadda ka sani, makoman Manchester United yana kan layi kuma tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyin da za su tunkari wasanni a ranar Talata. Za mu dubi rukunin A da ke ɗauke da Manchester United, Bayern Munich, Copenhagen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray gabaki ɗaya. Kafin daga bisani mu mayar da hankalinmu ga rukunin da ke ɗauke da Arsenal, wanda tuni dai ƙungiyar ta Arsenal kamar yadda ka sani ta dangana zagaye na 16 a wannan gasa, tare da sauran wasanni kamar karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Berlin. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni, amma kafin sannan dole ne mu dubi kyaututtuka da aka bayar a wato biki da aka yi na karrama gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka. Shin wani ɗan wasa ne lashe wannan kyauta? Wannan tattauna na ɗauke da cikakken bayani. Kazalika daga bisani za mu ji rahotannin da ke fitowa daga Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Dan bayani na gaskiya shine akwai bana daga ƙasar Cote d'Ivoire, in dai ba na manta ba mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bana mutanen Barcelona ya miko sako da musamman ya ci tuƙa shi. Duk da cewar an duke su shi ba ruwansa. Kwarai da gaske shi kawai saƙon ya turo kuma ya ci a ƙara ƙarfin data a ci gaba da ka bayanai. Muna godiya da gudumawar ka bana, kuma dole mu dangana Barcelona mu ka maka bayanai. Abubakar Umar yan kanki, abin da ya bani mamaki, a daren da aka doke Chelsea a daren ya turo nasa saƙon shi ma kuma shugaban magoya bayan Chelsea. Su cin su ake yi amma shi bai gaji ba, babu abin da ya dame shi. Ya riga yanke hukuncin ga abin da zai to shi zai yi kawai. Ko an ci Chelsea ko ba a ci su ba, shi dai zai turo sakonsa kamar yadda ya yanke hukunci. Abubakar Umar yan kanki ya turo min bayanai dangane da Mauricio Pochettino, ina gaya maka kusan feji 4. Ni dai na karanta wanda zan iya karanta, amma sauran na ce na haƙura, na bar su kawai a wuce wajen. Pochettino dama shi shine damuwarsa. To a Chelsea dai a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewar mahukunta sun damu da lamarin da Chelsea take ciki a halin yanzu. Amma ko na minti ɗaya ba sa tunanin sallaman Mauricio Pochettino, ba su da wani lissafi da suke da shi na ganin sun raba gari tare da mai horaswa Mauricio Pochettino a cikin togar ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka nuna. Rahotannin dai sun tabbatar da cewar Mauricio Pochettino mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea lissafi aka riga aka shiga yi wajen ganin cewar sun fito da hanyoyin da za a bi domin ganin cewar Chelsea ta sha kan matsalar da take fuskanta a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙarƙashin jagorancin Mauricio Pochettino daga kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata zuwa yanzu ta kashe fam miliyan 400 a kasuwa, amma wannan fam miliyan 400 bai haifar musu ɗa mai ido ba, saboda ƙungiyar ta Chelsea cikin wasanni 15 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wasa biyar kacal ƙungiyar ta lashe, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Chelsea dai an bayyana cewa tana tattauna a halin yanzu dangane da cifano 'yan wasa guda uku a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Ɗan wasan gaba, ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan baya, kamar yadda bayanai suka nuna daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea dangane da Mauricio Pochettino a daidai wannan lokaci. Kai, la ilaha illallah. Ka san me matsalar shine ko? Magoya bayan Chelsea a daidai wannan lokaci sun ma riga sun amince da matakin da suke. Dan ko a nahiyar Turai din a karawansu da Everton ban ma ga magoya bayan sun damu ba, babu wanda ma yake wani ihu ko ke nuna bacin ransa in ba magoya baya wanda suke kallon ƙungiyar ta Chelsea a Najeriya wanda muke tare da su ba, tsakani da Allah. Ba su ma damu ba, kawai sun riga sun amince da matakin da suke, kawai sun ce mu je zuwa. Tun daga lokacin da Roman Abramovich ke fanar da wannan ƙungiya, gwagwarmaya kawai ake. Amma dai na gaya muku, Pochettino nan shine gaskiya, ku riƙe shi amana. Yau ya ci gaba da jan ragamar abubuwa, nan da wani ɗan lokaci duk za ku manta da wannan wahalan da kuke sha a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kamar yadda na faɗa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dole ne fa ta tashi ta tsaya domin ganin cewar ta ba Pochettino abin da yake buƙata, kuma sun shawo kan abubuwa a daidai wannan lokaci. Wasanni 16, nasara 5. Akwai matsala gaskiya, ko shakka babu akwai matsala, ba kai saka gudu daga haka ba, amma haƙuri za a yi. Don wasu rahotanni ma sun ce wai wasu daga cikin 'yan wasan Chelsea ba su ma san ina ne ƙungiyar hankalin ta ya karkata ba, mai take tunanin yi. Sun fara tuntuɓan jami'an su wajen ganin cewar sun sama musu sabbin kungiyoyi da za su koma. Amma matsalar shine contracting da suka sanya hannu akai a cikin ƙungiyar ta Chelsea, a nan damuwan yake. To dama kai in banda kai ba, in banda rashin tunani ba, ta za ka saka hannu akan contracting shekara 8, shekara 10 ake ka ja kanka? Babu abin da ya dame ba. A Barcelona kuwa jiya ita ma bayan shan kashi da ta yi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, Bayanai sun tabbatar da cewa Robert Lewandowski dan wasan ta na gaba a wannan kakar ya yi asarar damammakin zira ƙwallo 12 manya-manya, ba wai kawai damammakin ba, manyan damammakin da ya asara na zira ƙwallo guda 12 kamar yadda bayanai suka nuna. To kaji ba bana kaga wannan ƙwallo da Lewandowski kamata a ce ya dasa da ka ta shiga lissafi kenan, don wannan ma babban dama ne. Babban dama ne, duk da cewa akwai alamomin tambaya daga sassa daban-daban da aka fara sanya yanzu akan makomar mai horus da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona Xavi Hernandez. Duk da haka, duk da muna kallon wannan, duk da mun san bayanan da suke fitowa, amma ba mu isa mu gudu daga bayanin cewa Robert Lewandowski tare da sauran 'yan wasan Barcelona suna asaran damammaki masu muhimmanci wanda ba kai saka ɗora wannan laifi akan mai horas da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez ba a daidai wannan gabar. Barcelona dai a wannan kakar, kamar da ne korafi shi ma a jiya dangane da yawan kwallaye da ake zira mata. A kakar da ta gabata cikin wasanni 37 ne fa aka zira Barcelona ƙwallo 18. Yanzu bayan wasanni 16 har an zira Barcelona kwallaye 18. Ina wannan jerin 'yan wasan baya da suka tallafa Barcelona ta lashe gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya a kakar da ta gabata? Shin wani hanya suka bi? Menene faru? Saka ɗan wasa Joao Cancelo da aka a cikin tsaron bayan ne jirkita al'amarin ko kuma menene? A kakar ta gabata ni kan waya bugar gurbin lamba 2 Barcelona ne ba. Sai Junior Dest ai ya tafi in dai ba na manta, babu Oscar Mingueza ma shi ma ya ware. Ronald Araujo, Julius Kounde, Kounde ne buga in dai ba na manta ba, Kounde, Araujo da Eric Garcia ne ina ga suka dinga tsari bayan tare da Marcos Alonso da kuma wato mai suna ɗaya ne makam Marcos Alonso da waye ne ma ne Alejandro Balde. Su huɗu ne suka ci gaba da wannan tsari baya wa ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. To me ya faru ne? Gashi kun ce fa Nosiru me ko dai tafiyar Sergio Busquets ne. Ka san fa kowace ƙungiya ne dama zaka ga mafi akasarin lokuta tana taka rawa, to wannan lamba hudun shine yake ƙoƙari wajen ganin ya tallafa mata ta inganta abubuwa. Gaskiya rashin sa shi ma yana nan, duba da cewa wannan shine kaka na farko da ƙungiyar ta Barcelona take gugurmaya ba tare da wannan dan wasa ba. Amma dai za mu jira mu gani. A shirin da Barcelona take na tunkaran wasan ta na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru na rukuni, ya tabbata cewa 'yan wasa da suka hada da Robert Lewandowski na ƙungiyar ta Barcelona da Ronald Araujo da wato Ilkay Gundogan sai dan wasa Frenkie de Jong dukan za su rasa wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Royal Antwerp, ba don wani abu ba sai don cewar mai horaswa yanke hukuncin ya hutar da su domin shirin tunkaran wasanni masu muhimmanci. Don wannan wasa da ƙungiyar ta Barcelona za ta murza ba wasa ne mai wani matuƙar muhimmanci dama dai kamata a ce manyan 'yan wasan ƙungiyar an mayar da hankali domin ganin cewa sun buga wannan wasa ba. Wasa ne wanda ba shi da amfani, ba shi da wani tasiri. Barcelona ta riga da ta shiga zagaye na 16 ta kuma lashe wannan rukuni da take ciki a daidai wannan gabar. Zadi mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ka ji bayani dangane da Barcelona bana, kai ma Abubakar Umar yan kanki ka ji bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea zama daram dam mai horaswa Mauricio Pochettino. Kafin mu dangana gasar da cin kofin zakaru har yanzu, dan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya ya tabbata cewa ya lashe gwarzon dan wasan nahiyar Afirka na shekara ta 2023. Osimhen ya lashe wannan kyauta ne bayan rawar da ya taka a ƙungiyar sa ta Napoli tare da rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya a shekara ta 2023. Osimhen, kamar da ka sani, karo na farko cikin shekaru 33 ya zira ƙwallo 26 ya kuma tallafa ƙungiyar sa ta Napoli ta lashe gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya, inda wannan rawa da ya taka tare da tallafi da ya ba Super Eagles ta Najeriya a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka, wanda ya lashe gwarzon dan wasa da ya fi zira ƙwallo a waɗannan wasanni shine tallafa masa ya lashe wannan kyauta na wato gwarzon dan wasa a nahiyar Afirka. Osimhen ya doke dan wasa wato Muhammad Salah na Liverpool, ya doke dan wasa Achraf Hakimi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ƙasar Morocco wajen ganin ya lashe wannan kyauta. Kazalika ita ma Asisat Oshoala, duka dai na Najeriya, da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Falcons, ita ma ta lashe kyautar gwarzon 'yar wasa na nahiyar Afirka na ɓangaren mata, wanda hakan ya kasance karo na shida a tarihi da 'yar wasan ta lashe wannan kyauta na wato gwarzon 'yar wasa na nahiyar Afirka a wato bikin da aka yi na ba da wannan kyaututtuka a ƙasar Morocco a birnin Marrakech. 'Yan wasan Najeriya ne suka lashe kyaututtukan. Na ji ma wasu sun ce mai tsaron raga shi ma, ko in ce masu tsaron raga a ɓangaren su 'yar wasan Super Falcons ta Najeriya ne ta lashe gwarzon 'yar wasan masu tsaron raga na ɓangaren mata. Gaskiya dai abin ba a cewa kuma sai dai Allah san barka, 'yan Najeriya sun mamaye wannan kyauta ga baki ɗaya, amma fa sai dai da mun ba wannan ba, muna son tikitin gasar cin kofin duniya Osimhen, muna son lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka Osimhen, dole ne fa yanzu ne ma aikin ya fara gaskiya.
Don ko shakka babu dama muna gwagwarmayar zira ƙwallayen da idan babu Osimhen, amma ya kamata yanzu ya tashi ya tsaya, wannan kyauta ya bashi ƙwarin gwiwa domin ganin cewa ya tallafa Super Eagles ta kai bantanta a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka da ake shirin tunkara. Victor Osimhen, muna taya kamar na 100% da wannan kyauta da kalashe, tare da Asisat Oshoala da ita ma mai tsaron raga, dukansu na Najeriya baki ɗaya. Kazalika an fidda jadawalin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a nahiyar Afirka, inda 'yan wasan baya suka hada da Achraf Hakimi, wanda ɗan wasa Victor Osimhen na Super Eagles ya doke wajen lashe wannan kyauta, tare da ɗan wasa Chancel Mbemba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Congo, akwai Kalidou Koulibaly na Senegal, akwai ɗan wasa Thomas Partey na Arsenal da ƙasar Ghana, Zambo Anguissa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, Muhammad Kudus na West Ham United da Ghana, akwai Sofiane Amrabat na ƙasar Morocco da Manchester United, Muhammad Salah na ƙasar Masar, Osimhen na Super Eagles ta Najeriya da kuma ɗan wasa Sadio Mane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, wanda su ne jerin jadawalin 'yan wasa mutum 11 da suka fita karora a nahiyar Afirka. Al Nassr ma ta samu nasara. Yaro mai zamani yanzu ya daina kira na a waya dan Al Nassr sun da kan ganiyar su. A Barcelona kuma an doke su. Dama ni nace ba zan cikin sa ba yi. Nace ba zan cikin sa ba. Saboda mu mun sani dama za a ci Barcelona, kuma mun san cewa Al Nassr za su samu nasara. Kashi sun doke Al Shabab da cibiyar har da biyu. Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallo a wannan wasa. Ya zira ƙwallonsa guda ɗaya shi ma, wanda aka yi kai jadawalin lissafi ƙwallaye 873, kuma ya samu nasara karo na 792 a tarihinsa na murzalida, inda ya zama ɗan wasa na farko a tarihi wanda ya fafata wasanni sama da 1200 a tarihi. Kamar Cristiano Ronaldo kawai mu dangana gasar cin kofin zakaru, gasar da Cristiano Ronaldo ya kwana biyu yana murza lida ya kuma taka rawa kafin ya tsallake dangana ƙasar Saudi Arabia. A gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai dai, a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a rukunin tana'a, a nan ne fa hankali zai fi karkata matuƙa, tunda United tana buƙatar doki Bayern Munich, kuma tana buƙatar a ɗayan wasan da za a fafata a cikin wannan rukuni, karawar Copenhagen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray, wannan wasa a tashi kunnen doki, kada dai wasu su samu nasara kafin kuma United ɗin ta samu tikitin dangana zagaye na 16 a wannan gasa. Mai horas da 'yan wasan United Erik ten Hag ya bayyana cewa su fa ba sa tsoro. Za su iya doke kowa kamar yadda ya faɗa, ƙungiyar za ta iya doke kowa kamar yadda ta nuna a karawa da Everton, kamar yadda ta nuna a karawa da Chelsea, kamar kuma yadda ta nuna a karawa da Galatasaray wanda ta zira ƙwallaye. Amma abin da Ten Hag bai fahimta ba shine ko za su iya zira ƙwallaye, ko za su iya doke abokan karawansu idan har ba su koyi yadda za a fita da gidansu ba. A nan matsalan yake. Bayan da za a aikace min Manchester United ta dangana filin wasa na Allianz Arena na Bayern Munich ta zira kwallaye har uku kuma bata samu nasara ba, kuma bata tsira da maki ba a wannan wasa. Ta dangana filin Istanbul na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray a wannan wasa ma a ƙasar Turkiya, a zamanin cewa bata samu nasara ba, kuma ta zira kwallaye uku a wannan wasa, kuma ta ma shiga gaba a wannan wasa da ci 2-0, ta shiga gaba a wannan wasa da ci 3-1, amma duk da haka bata samu nasara ba. A filin wasan wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen, Manchester United ta shiga gaba har da ci 2-0, kuma a wannan wasa a ƙarshe bata samu nasara ba. Bayan da za a aikace ba duka wannan ƙwallaye da suka zira, nasara ɗaya kawai suka samu guda ɗaya kacal a wannan gasa, kuma shi ma ƙwallo ɗaya tilo da ta zira ne na doke Copenhagen da ci ta mai ban haushi a filin wasa na Old Trafford a karawan da suka yi, wanda Andre Onana ƙarshe sai da ya buge bugun da kai sai mai tsaron gida kafin United ta samu nasara a wannan wasa. Duk Ten Hag bai wannan lissafi ba, kawai ya fito ya rufe idansa ya yi furcin da ya ga dama na cewar ƙungiyarsa tana da babban dama na ganin ta dangana zagaye na 16 a wannan gasa, bayan ya manta bai yi la'akari da cewar ƙungiyar ta Manchester United tana tsaka mai wuya ba ne a halin yanzu. A rukunin A, Bayern Munich ta riga da ta tabbatar da tikitinta da makin ta 13. Copenhagen na da maki 5, Galatasaray na da maki 5, Manchester United ke da maki 4, wanda hakan ya sanya ta a mataki fa mai matuƙar wuya, saboda tana buƙatar dole ne ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich kafin ta samu nasarar dangana zagaye na gaba a wannan gasa. Idan ka duba lissafin yadda yake, akwai jan aiki a gaban Erik ten Hag. Ina tunanin Bayern Munich tana gwagwarmaya, ina tunanin cewa Bayern Munich din za ta iya zuwa da gangan ma a gashe Manchester United ta doke ta, amma matsalan shine wasu 'yan wasa ne za su zira ƙwallaye wa Manchester United ɗin ta samu nasarar doke Bayern Munich ɗin a wannan wasa? Shine abin da zaka tambayi kanka. Marcus Rashford gwagwarmaya yake, ba zira ƙwallaye, ba shi da ƙwarin gwiwa. Alejandro Garnacho shi ma dai yaro ne yanzu ke ƙoƙarin tasowa. Anthony Martial kan ma bana ma tashi, a kore shi ya tafi kawai, ba shi da wani amfani.
Ga Rasmus Højlund, to sai dai Højlund ne zai zira kwallaye tunda shi dama dan wasan gasar cin kofin zakaru ne, gasar sa kenan anan yake zira kwallaye. Sai dai in shine zai tashi yayi abin da ya saba a wannan gasa, shine Manchester United za ta samu nasara cikin kwanciyar hankali. To kuma koda ta samu nasara, dole magoya bayan ta suna kallon wannan wasa nasu, suna duba wayoyinsu, suna duba sakamakon karawar Copenhagen da Galatasaray, dan anan ma fa za a yi ba ta kashi gaskiya. Idan United aka tashi a wannan wasa aka tashi kunnen doki, ba ta samu nasarar doki bayan ba, kuma ba a doki ta ba, to fa sai dai ta yi lissafin dangana gasar cin kofin Europa. Amma dai zuwa yanzu magoya bayan Manchester United inda na kwana biyu na tattaunawa da su, duka lissafin ya ta'allaka ne mu je zagaye na 16 ko kuma kawai mu koma gida mu ci gaba da buga wasanni a gasar ajin Premier. Din gaskiya wasanni a gasar cin kofin Europa suna da wahala, ko shakka babu. Sai ka je zagaye na 32 ka buga 16 tukunna ka je zagayen wasan kusa da na ƙarshe. Duk dai haka abin yake da wuya, sai a hankali. Gwanda gasar ta cin kofin zakaru, wanda ban ga laifin magoya bayan Manchester United din ba, ko shakka babu. Amma dai da baki kirin gwamma baki baki akan ku tafi gidan dai gwanda ku je Europa, watakila in kun lashe Europa ku samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, tunda a gasar Premier ai ba wani abin kirki kuke taɓuka ba dai tsakani da Allah. Magana ta gaskiya kenan. Za mu jira mu gani. Bangaren raunukan 'yan wasa Manchester United, har yanzu babu wani sabon dan wasa da a iya cewar ya shirya tunkaran wannan wasa kamar yadda bayanan suka nuna. Duk da cewar dan wasa Enrique Carlos Casemiro ya dawo atisaye, amma bayanai sun tabbatar da cewar bai shirya tunkaran wannan wasa da Manchester United za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ba. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. IB mutanen Manchester United, ko da ke kai fa ka ce ka gudu, har yanzu kuna nan kuna tafka muhawara da Buhari. Buhari ya ce ƙarya kake, ba za ka karɓe ka Madrid ba, kai kuma ka ce Allan fir dama dan Madrid ne kai, kuma kana nan har cewa kai fa ko da shugaban magoya baya bai sa hade maka ba, kai ka tafi, za ka tafi wato Real Madrid abinka, kuma dama a can kake ƙwarai da gaske. To abin da ya gashi ga yanda yake, dama nasara ne mai tara mutane a wuri guda, in ana jin jiki watsewa ake yi. Wasu 'yan Manchester United da na haɗu da su ma ce mun suke sun bari sun bari sun bari. Na ce musu ai dama nasara ne mai tara mutane a guri guda, yanzu da United za su fara samun nasara ai za ku zo ku haɗu a haɗe tare da ku, in abubuwa suka rincaɓe ne sai a watse, ai haka ake yi dama. Za dai mu jira mu ga al'amarin Manchester United a karawar da Bayern Munich a daidai wannan lokaci. Kada ka manta shagon ana ruwa Herbal Medicine dai har yanzu yana nan, kuma bai gajiya ba wajen ƙara tabbatar maka da cewar idan har kana fama da kowace irin cuta ne kuma a ko'ina kake a faɗin duniya, ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata, kuma an baka maganin da zai tabbatar da cewar ka murmure ka kuma dawo kan ganiyarka, ka bar sahun jerin kungiyoyi irin su Manchester United, ka bar sahun Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona wanda ke fafutukar neman lashe gasar cin kofin wato La Liga ta ƙasar Sifaniya. Shagon ana ruwa Herbal Medicine ya ƙara tabbatar maka da cewar idan har matanka tana fama da matsalan haihuwa, matsalan mahaifa ko ciwon ƙirji ko ƙaiƙayin gaba, ko kuma matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko kuma ƙalubale da suke fuskanta wajen wato ciwon ido ko tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, duka wannan shago da ana ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi idan har ka dangana ka wato lalubi wannan shago ka tattauna ka mallaki ɗaya daga cikin wato maganin Me and You, ko kuma maganin nan na wato Red Lion, wanda magani ne da ake buƙatar maza su yi amfani da shi. Magani ne mai matuƙar tasiri wanda shi ma idan har kai amfani da shi, ko shakka babu ba za ka yi nadaman amfani da wannan magani da kai ba idan ka dubi bayanin yadda yake a daidai wannan lokaci. Ga lalibi shagon ana ruwa Herbal Medicine a gan 08025307274 ko kuma 07033731112, wanda waɗannan jerin lambobi su ne lambobin da za ka lalubi wannan shago. Kuma idan ka lalubi wannan shago, ko shakka babu za ku tattauna, ba ma waɗannan jerin cututtuka da lissafo ba, kowane irin cuta kake fama da shi, kawai je ka wannan shago, insha Allah in ka samu abin da kake buƙata zaka ji daɗin sa kuma ba za ka yi nadama ba idan ka dubi lissafin yadda yake. Ko ni shagon na ji a kwanakin baya bayan nan, da ka ganni ka san fa yanzu kan na yi lafiya ƙwarai da gaske, na farfado, na dawo kan ganiya na, kuma ni ban ma ba da kuɗi ba, kuma kuɗin ka kalilan zaka samu maganin da kake buƙata, za a yi maka maganin da kake so insha Allah. Ko da ke ni din ni ne ai sai a hankali ƙwarai da gaske, amma dai na ji daɗin wannan magani ko shakka babu. Ni kaɗai na san me nake ji, na ga maka na warware, na murmure, na kuma farfaɗo, na dawo kan ganiya na kamar Jude Bellingham haka nake ji na ƙwarai da gaske. In ka saka mun ƙwallo bayan za mu buga ta ba wani sauran ɓata lokaci, kuma zan baka abin da kake buƙata. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kuma mu dangana sauran wasanni a gasar cin kofin zakaru rukunin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da wato PSV Eindhoven da Sevilla, Wanda wannan karawa da Arsenal za ta yi ita ma da PSV Eindhoven wasa ne wanda ba shi da wani amfani gaskiya. Arsenal ta dangana zagaye na 16, PSV ta dangana zagaye na 16. Arsenal ya tabbata cewa ita ta lashe wannan rukuni, ita ma ƙungiyar ta PSV ya tabbata cewa a mataki na biyu za ta dangana zagaye na 16 a wannan gasa. Bayani guda ɗaya shine kawai Arsenal za ta yi yunkuri na ganin cewar ta hutar da manyan 'yan wasanta, ta ba da dama wa jerin 'yan wasa irin su Jakub Kiwior da irin su Jorginho da su Eddie Nketiah, duk wannan wasa nasu ne gaskiya, duk da cewar ƙungiyar ta Arsenal tana ɗauke da wasu raunukan 'yan wasa. Kuma bayan wannan karawa akwai karawanta da Brighton, akwai karawanta da Liverpool, wasanni masu muhimmanci ne wanda ke tafe. Gaskiya yana ga wannan wasa ne kawai da ya kamata Mikel Arteta ya amfani da jerin 'yan wasansa waɗanda suke buƙatar lokuta a filin wasa, wanda hakan zai tallafa wajen ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal ta kashe wato ta yi amfani da damanta na hutar da 'yan wasanta domin ganin cewar tana nan akan ganiyanta, ta kuma shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Brighton wanda ke tafe a kan kwanaki masu zuwa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta kasance ba tare da Thomas Partey, dan wasa Emile Smith Rowe, Jurrien Timber, Tomiyasu da kuma Fabio Vieira, wanda dukkanin su jerin 'yan wasa ne wanda suke jinyar rauni a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar yadda ka sani, kafin karawanta da Aston Villa ta lashe wasanni guda shida a jere, wanda wannan wasa na Aston Villa shine taka mata birkin wannan yunkuri da take yi yayin da take shirin tunkaran PSV Eindhoven, wanda ta lashe wasannin ta guda 15 a gasar cin kofin Eredivisie na ƙasar wato Netherlands a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga wannan wasan da zai kasance, amma nan ba wani wasa ne da ya kamata mu ɓata lokaci muna ta dogon jawabi akai ba gaskiya. Dan Arsenal ta dangana zagaye na 16, PSV ta san cewar ita ma ta dangana, kawai damuwansu shine yanda za a yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal din da kuma PSV Eindhoven su lissafin tunkaran wasanni na 16 kuma su murza wannan wasa, saboda ya zama dole cewa sai sun fafata shi a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda wannan karawa na Arsenal da Mikel Arteta ƙungiyar sayan da zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa dangane da wannan wasa a daidai wannan lokaci. Kazalika mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kwa mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ita ma karawanta dai a nata ɓangaren gaskiya wasan ba shi da amfani tsakani da Allah, saboda wasa ne wanda Madrid ta dangana zagaye na 16, ita ma ta san cewar duk wuya duk rintsi ta lashe wannan rukuni, ita ne a saman sa. Kawai lissafin shine shin za ta karkare da maki 18 ne ko kuwa, saboda ta samu nasarori a duka wasan da ta murza, in ba na manta ba gaskiya makin ta 15 ne yanzu. To wannan maki 15 din ya kai ta ga zagaye na 16, ya kai ta ga lashe gasar kwante, ya kai ta ga lashe wannan rukuni na gasar ta cin kofin zakaru da take ciki a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Union Berlin shine take da abin da take buƙata a cikin wannan karawa, wanda ita Union Berlin ita za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙasar Jamus, wanda kuma tun bayan zuwan sabon mai horas da ita ƙungiyar kamar mai horaswa ya dan farfado da karsashin 'yan wasan ƙungiyar, ya farfado musu da ƙwarin gwiwa, sun fara ƙoƙari gaskiya. Idan ka dubi bayanin yadda yake, har nasara suka samu a ƙarshen makon da ya gabata a karawan da suka yi a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus, ƙungiyar dai ta Union Berlin a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Union Berlin tana buƙatar ta samu nasara, kuma tana buƙatar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Braga da Poli ta duke ta, wanda idan har haka ta faru to Union Berlin tana da fatan dangana zagaye na 16, ko ce tana da fatan dangana gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci idan har Napoli ta mata aiki kuma ita ma ta samu nasarar doke Real Madrid a karawan da za su yi. Amma matsalar shine za ta iya aikata haka? Carlo Ancelotti na iya hutar da 'yan wasansa. Carlo Ancelotti ya san cewar akwai raunuka tattare da tawagarsa, dole zai tunani biyu uku kafin ya amfani da wasu 'yan wasan, musamman irin ɗan wasa Jude Bellingham wanda ke fama da rauni kamar da bayanai suka tabbatar a wato a idan sawunsa da kuma kafaɗansa, wanda mun san raunin kafaɗan yana nan da kuma idan sawun, wanda ana ganin watakila ɗan wasan ka iya hutawa saboda dan ganin cewar an ba shi hutu ya ɗan ƙarasa murmurewa ya kuma shirya tunkaran wasanni. Amma na ga Jude Bellingham a cikin togar atisayen Real Madrid tare da sauran 'yan wasa suna yi. Toni Kroos shi ma ana lissafin cewar yana iya hutawa saboda ɗan wasa Luka Modric ya dawo cikin togar. Amma dai za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance na Real Madrid wanda take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Union Berlin, wanda Union Berlin ne cikin wasanninta guda biyar.
Da ta tunkari jerin kungiyoyi a wato gasar cin kofin zakaru da ma sauran wasanni a nahiyar Turai, ta samu nasarori a guda uku. Real Madrid dai a wasan da ta fafata a wajen gida da ta tunkari kungiyoyi a ƙasar Jamus, a cikin wasanni 35 an doke ta daga 20 daga ciki, wanda hakan ka iya kasancewa ƙwarin gwiwa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Union Berlin na ganin cewar ta kasance a mataki mai kyau domin ganin ta tabbatar da fatanta tare da addu'anta na dangana zagaye na 16 a wannan gasa a daidai wannan lokaci. Duk da wannan tarihi na cewar wai Real Madrid an doke ta cikin wasanni 20 daga 35 da ta murza, duk da haka wannan baya nufin wai Union Berlin za ta iya doke Real Madrid maniya na ganin. 'Yan wasan da Madrid take da su daga na benci da kuma waɗanda suke murza wasa suna da matuƙar haɗari wanda za su iya doke wannan ƙungiya ba tare da sun yi gumi ba. Duk da cewar a wasan farko mun ga sai da Jude Bellingham ya zo ƙwace Real Madrid a kusan ƙarshen wannan wasa kafin ta samu nasarar kwasan maki uku, amma dai bari mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Dan wasa Arda Güler bayanai sun tabbatar da cewa yana gab da dawowa cikin tawagar Real Madrid, wanda duka lissafin ya ta'allaka ne ga murza wasa a wato karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a ƙarshen mako mai zuwa. An bayyana cewar Madrid tana sa ran ɗan wasan shi da kansa shi zai yanke hukuncin cewar zai tunkari Villarreal ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves kafin ƙarshen shekara ta 2023 kamar yadda bayanan suka tabbatar. Amma dai rahotannin duka akalansu sun sauya ne dangane da cewar ɗan wasa Arda Güler, wanda ya kafe kai da fata a halin yanzu ke aiki tukuru domin ganin cewar ya murza wasa wa ƙungiyar ta Real Madrid baki ɗaya kafin ƙarshen shekara ta 2023 da muke ciki a daidai wannan lokaci. Rahotanni sun tabbatar da cewar ɗan wasa Arda Güler, Real Madrid tana kallon sa a matsayin ɗan wasa mai haɗari. Tana kallon sa a wani matsayin wani ɗan wasa na musamman wanda idan ya shiga cikin tawagar ta zai ba da abin da ake buƙata. Kuma bayanan sun nuna cewar Carlo Ancelotti tun daga mintin farko da suka haɗa ido da wannan ɗan wasa ya gamsu da irin rawar da ɗan wasan yake takawa, kuma yake ganin cewar ɗan wasan a daidai wannan lokaci dawowarsa yana da matuƙar muhimmanci, kuma watan Janairu wanda ya kasance wata ne da Real Madrid take ɗauke da wasanni masu haɗari, ɗan wasan a nan ne Carlo Ancelotti ke lissafin zai shigo ya tallafa tawagarsa domin ganin cewar ta cimma burukan da ta sanya a gabanta, musamman a watan Janairu a gasar cin kofin Spanish Super Cup kamar yadda bayanan suka tabbatar. 'Yan wasan Madrid ɗin nan al'amuransa babu gaskiya a ciki. Kowa lissafinsa Spanish Super Cup. To bari dai mu jira mu ga yadda wannan wasan zai kasance. Kafa har lissafinsa kenan. Aurelien Tchouameni shi ma haka, Vinicius Junior shi ma haka, Camavinga shi ma Spanish Super Cup, duk lissafinsa kenan ba. To, za dai mu jira mu ga yadda wannan gasa na cin kofin Spanish Super Cup da zai gudana, amma dan wasa Arda Güler yana dab da dawowa, kuma Real Madrid tana dab da ganin matashin dan wasan ta mashahuri ya murzale da a karan farko kamar yadda bayanai suka tabbatar. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.